Shirin ƙwarya a ragaya, wanda Hausawa kan cewa mai ita shi kaɗai san abin da ta ƙunsa. Shirin ƙwarya a ragaya shiri ne da gidan rediyo na Bakandamiya yake kawo muku a kowane mako, wanda yake tattaunawa da shugabanni da kuma sauran al'umma dangane da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum waɗanda suka shafi siyasa da sauran al'amura. Sunana Hussaini Bako Malumfashi, ni ne kuma zan ja ragamar shirin. To madalla, da farko mun samu tattaunawa da tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta PDP, Alhaji Salisu Uli, inda ya yi tsokaci akan zanga-zangar da 'yan ƙasa suka yi biyo bayan tsadar rayuwa da matsalar rashin tsaro da al'umma suke fama da su. Ya kuma bayyana ra'ayin shi na cewa dokar ƙasa ta ba 'yan ƙasa damar yin zanga-zanga, don haka abu ne mai kyau. Ga dai yadda tattaunawarmu da shi ta kasance.
To, alhamdulillah, shi wani al'amari gaba ɗaya wato sauƙi ne ke gare shi. Farko dai, mutanen nan waɗanda ke son su zanga-zanga ko kuma ƙungiyoyin haɗaka da suke son su zanga-zanga sun ba da notice na kusan kwana 30 cewa ga ranar da za su fito su zanga-zanga. Kaga wannan lokacin da aka ba da, ya kamata a cikin wannan tsakanin gwamnati ta yi dukkan abin da ya kamata a yi na kurkun al'umma domin ta maganin abin ma ba a fita zanga-zanga ba. Saboda lokacin yana da tsawo da aka ba da notice ɗin nan. Maimakon ita gwamnati ta yi ƙoƙari wannan lokacin, ta ƙoƙari ta ga menene a koken mutane, menene koken al'umma na ƙasa. Ta fito ta magana ta maganin abubuwan ma tun kafin a ce an fito. Ana ɗaya gwamnati za ta yi, ina tabbatar maka da ba a fito ba a yi wannan zanga-zanga. To amma maimakon a yi wannan, sai aka mai da ƙarfi wurin a ya za a yi maganin a masu fitowa, ko kuma ya za a yi a janye wasu waɗanda ke son su fito nan kada su fito zanga-zanga. Kaga abin da ake magana ana maganin ciwo daban, magani daban. Ka gani, tsarin mulki na Najeriya na 1999 da sashe na 40, wato section 40 kenan, ya yarda da cewa mutane in suna da damuwa su fito a mataki na lumana, su yi gangami, su haɗu, su kai kokensu a inda za a saurare su. Shi ne zanga-zanga da ake magana. Kuma wannan taro da za su yi na lumana ne, ba na hauka ba, ba na ta'addanci ba, ba na kone-kone ba, ba na sace-sace ba. Abu ne wanda za a yi na lumana, a zo a gaya ma ita gwamnati ko kuma shugabannin gwamnati, a gaya musu ga abin da ke damun al'umma. Abin da ke damun al'umma a ƙasar nan kowa ya san shi, ba abu ba ne ɓoyayye. Magana ce ta farko ta rashin tsaro wanda ke damun mafi yawancin al'umma ƙasar nan, sannan kuma da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa da yunwa, wanda an san abubuwan da suka jawo waɗannan abubuwa. Kuma sashe na 14 a kashi na biyu cikin baka, wato section 14 subsection 2 na constitution ɗin nan na Federal Republic of Nigeria, wato kundin tsarin mulki, ya ce ita gwamnati a abu na farko ko kuma mataki na farko, wato the primary purpose of government, shine ta ba da tsaro ga ƙasa da kuma jin daɗi da walwala ta al'umma, wato security kenan and social welfare. Social welfare ɗin nan wato samar da ababen more rayuwa. Ababen more rayuwar nan ba za su samu ba sai an wadata ƙasar nan da abinci, sai an wadata ƙasar nan da abubuwa da dama waɗanda za su taimaka ma al'umma su yi walwala. Ita gwamnati, abin da ya kamata masu matakan mulki ɗin nan su gane, ba ana yin gwamnati ba ne dan a ci riba. Ba shi ba ne purpose na gwamnati. Kada ka ce ai ita gwamnati saboda idan kasuwa ne na saba in zuba hannun jari in ci riba kaza, in ci riba kaza, in ci. Ita gwamnati ba haka ba ne. Gwamnati abin da ya ake yi da ɗan yadda al'umma bisa tafarki na jin daɗi a kawo ma ƙasa ci gaba. Ƙasar ta ci gaba, kowa ya samu abin da yake so, mutane su yi rayuwa da ingantaccen ilimi, A samu lafiya, that is section lafiya shi ma a wadatar da shi, tsaro a wadatar da al'umma, a fannin agriculture a yi noma cikin jin daɗi, a samu ma ƙasa abinci. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a ce a tasa gaba, kuma su ne ya kamata a ce ana yi ma al'umma. So amma a ce gwamnati ta ƙi sauraron mutane a kan abubuwan da aka yi har sai an kai ga an je an yi zanga-zanga. To ni ina ganin wannan damar ba zai haifa ɗa mai ido ba. Kuma kamar yadda ka sani, an taɓa tsaya da wasu mutanen an ce kada su hito, kuma sun ƙi fitowa zanga-zanga, to sai aka bar waɗanda kila ba a iya musu magana. To kuma su fito. To a yadda janye mafi yawancin mutanen da ya kamata su tsawata, kamar waɗanda su dama ba ka iya musu magana su tsawata, to kai ka san dama abin da za a yi ba abu ne na daidai.
Sai dai ita wannan zanga-zanga, dab da za a shiga zanga-zangai, sai kasance mafi yawancin masu riƙe da mukamai na gwamnati suna ma barin ƙasai, kama daga gwamnoni da sanatoci da ma sauran wasu, kuma kamar dai koken wajensu ne za a miƙa shi. Ba ka gani hakan ma ya ƙara tauye ita wannan zanga-zanga?
To ai abin da ke faruwa, mafi yawancin mutanen da muke turawa wakilci ko kuma mafi yawancin mutanen da ke da madafun iko, ai abin da ke faruwa ba su ma fahimci menene mulkin ba. Su fahimci menene mulki ba. Inda sun fahimci menene mulki, shi mulki abin da ake nufi da shi, daga inda mutane suka zaɓe ka, ka zama bawan su, su sun koma su ne shugabannin ka su mutanen. Saboda haka abin da suke so shi ne ya kamata ka tsaya ka yi masu abin da suke so wanda bai saba ma doka ba. Ka gani, shi ne mulki. Kai kuma kai ne ba, saboda kai za ka tabbatar da duk abin da mutane ke so shi za ka yi. To a inda ka ɗauka cewa kai mai mulki, a kai ne a shugaban, su ne bayinka, to ai an samu matsala a nan wurin. An samu matsala. Kaga ba za ka tsaya ka yi abin da ya dace ba kenan. Kullum kana ganin kai girma ke gare ka, babba ne kai. Waɗannan mutanen waɗanda suka zo suka zaɓe mu talakawa ne, bayin mu ne, sai yadda muke da su, to an samu matsala.
Amma a lokacin da ake gudanar da ita wannan zanga-zanga, shugaban ƙasa ya fito ya yi ma 'yan ƙasa bayani. Kana gani hakan zai kawo warakar ciwoyin da masu zanga-zangan nan suke kokawa a kansu?
To, a shi bayanan da aka yi a wannan time din ya kamata a ce sun wuce irin bayanan da aka yi. Bayanan da shugaban ƙasa ya yi, ya fito ya yi bayani ma 'yan ƙasa da dama a ta expect zai fito ya bayani. To amma ya kamata a ce sun wuce waɗannan. Saboda na farko dai abin da ya kamata a yi, ya kamata a address magana ita shi cire tallafin man fetur ɗin nan, wanda shi ne ummul abaisin jefa ƙasar nan cikin wannan masifa da ƙasar take ciki. Ya kamata a ce an yi bayani kan shi. Farko ko ka ce to tallafin man fetur da muka ce mun cire, ba za mu ƙara ba da tallafin man fetur ba. To yanzu ga matsayin mu kan shi. Mun dawo da shi duka ko kuma mun dawo da rabi. Misali, za mu riƙa ba da rabi ko kuma dai ga wani mataki wanda za mu ɗauka game da shi. Sannan maganar tsaro kuma, ga irin matakan da muka ɗauka yanzu waɗanda za a yi magani tsaro ɗin nan. Na ba da directive cewa mutane kaza da mutane kaza waɗanda su ne hukumomin da ya kamata su yi attacking abin matsalar tsaron nan, na ce su je su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wato a faɗi magana wadda take straight wanda 'yan Najeriya za su gamsu da ita. To amma inda aka tsaya ba a faɗi waɗannan abubuwan ba directly, to kaga akwai sauran bayani. Kila kuma nan gaba ne ake sa ran, tunda na ga yanzu kamar manyan ƙasa gaba ɗaya, kamar na ga ana ta meeting meeting kamar National abin da Security Council.
Amma kai menene shawararka ga 'yan ƙasa da kuma ita gwamnati ɗin?
To ni 'yan ƙasa abin da nake ba da shawara, su 'yan ƙasa su ƙara haƙuri, kamar yadda aka koma ma Allah a ƙara koma mashi. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa duk inda tsanani ya zo to sauƙi yana nan tafe. Tunda an koma ma Allah ana ta addu'a, to ina tabbatar maka da sauƙin zai zo. Allah kaɗai ya san ta wace hanyar sauƙin zai zo. Kila Allah ya lankwasa zukatan su waɗannan su tausaya ma al'umma su kawo sauƙin.
Allahu a'lam, Allah shine masani. Sannan kuma yadda na ga shugabanni suna ta mitin, an haɗa manyan ƙasa gaba ɗaya, kila a kawo wasu shawarwari waɗanda Allah zai sanya su fidda ƙasar nan daga cikin wannan matsi da ake ciki. Amma dai gaskiya magana shine mutane suna cikin hali mawuyaci.
Alhaji Salisu Uli kenan. Shi kuma Dauda Kurfi, wanda yana ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amura na yau da kullum, ya bayyana cewa duk da cewa dokar ƙasa ta ba da damar yin zanga-zanga, abubuwan da suka faru na sace-sace da kuma ƙone-ƙone da ɓannata kayan gwamnati abu ne mara kyau.
Ta wannan abun farko sunanta zanga-zanga, amma daga baya sai ta zama tarzoma. Domin daga inda abu ya tashi daga jan layi da daga kwali ya koma ga kone-kone, to kaga ya zama tarzoma. Ni a wuri na magana gaskiya ba su burge ni ba. Ni mutum ne ma'abocin demokradiyya, ina son demokrasi. To kuma na san ita zanga-zanga ta lumana tana ɗaya daga cikin ginshiƙai ko gishiri na demokrasi. To kuma sai zama na ba haka suka yi ba. Lokacin suka ce za su yi, na fara ganin rahotanni da bayanai cewa za a yi, na ji daɗi. Muna son mu kawo kalca ko kuma al'ada ko ɗabi'a ta yin zanga-zanga idan an ga abubuwa ba su tafiya daidai. Wannan yana daga cikin abin da cika mu zama cikar demokrasi ɗinmu. To amma da suka hito suka fara bore da kone-kone, to kuma gaskiya sai na ji duk abin bai burge ni ba. To na biyu kuma, a nazarin da muka yi a cikin ita abin da ya faru din, sai na fahimci bisa ga dukkan alamu akwai siyasa cikinta. Wato an yi amfani da siyasa matuƙar gaske. Za ka iya gane cewa siyasa ta shiga ciki idan ka fahimci yadda ƙasai, yadda abin ya faru a cikin ƙasai baki ɗaya, sai ka ɗauki Najeriya baki ɗaya. Ma'ana za ka gane kudancin ƙasar nan ba su yi ta ba, sai illa nadiran ɗan abin da ba a rasa ba. Amma mafi yawancin jihohin da aka yi ta a nan arewacin Najeriya ne. Wannan zai nuna maka cewa akwai siyasa a cikinta.
Kamar yadda ka ce akwai siyasa a ciki, shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, ko in ce gwamnati ta yi ƙoƙarin jawo ƙungiyoyi waɗanda suka zama shiga ita wannan zanga-zanga, aka yi ta jawo su ana zama da su. Da yake gwamnati ba ta so a yi wannan zanga-zanga ba ne, daga baya dai ta shawo kansu, wanda har dai ya sa ba su shiga wannan zanga-zanga ba. Hakan ya sa ita wannan zanga-zanga ba ta yi tasiri ba. Ba ka gani janye ƙungiyoyin nan shi ya kawo dalilin da ya sa waɗanda suka kamata su yi zanga-zanga ba su ne suka ba, aka samu wannan matsaloli?
Ai duk dai abun nan ne. Misali, ƙungiyoyin da duk aka zauna da su, aka magana da su, ai ita ƙungiya in ta gaskiya ce kamata yadda take da kudu a ta arewa. Duk bayan an gama tattauna ƙungiyoyin, ƙarshe dai ai an yi zanga-zanga. To ya ta ƙare? Sai zama na kudu ba ta yi ba, arewa ta yi. Ma'anar wannan magana kuma again ita ce, idan za ka tuna EndSARS, EndSARS da aka yi ta kudu aka yi ta, ba ta yi tasiri arewa ba. Dalili shine lokacin da aka yi EndSARS, shugaban ƙasai na wancan lokacin dan arewa ne. Saboda haka 'yan arewacin Najeriya suka ce dan mutumin nan na namu ne ake mashi zanga-zanga, mu ba za mu yi ba. A yanzu magana da muke, shugaban ƙasa dan kudancin Najeriya ne. Saboda haka 'yan kudancin Najeriya suka ce mu ba za mu yi ba dan mutumin nan na mutumin mu ne. Yau ita ce siyasa mana.
To duba da la'akari da yadda ita wannan zanga-zanga ta faru, an fara yin ta ne zanga-zanga ta lumana, daga baya abin ya rikide ya zama tarzoma kamar yadda ka faɗi. Wasu suna maganan cewa ɓangaren gwamnati suna maganan cewa 'yan adawa sun tunzura mutane, daga baya sun zo an fara wannan tashe-tashen hankula. Su kuma 'yan adawa suna zargin cewa gwamnati ta je ta ɗauko hayar 'yan ta'adda sun shiga cikin wannan masu yin zanga-zanga ta lumana domin a ɓata wannan zanga-zanga har ta rikide ta zama tarzoma. Kai a naka hasashe ya kake ganin wannan?
Ai baki ɗaya da ba a yi zanga-zanga ba a samu wasu shiga ciki. Ita gwamnati da ake cewa ta ce ai ta yi ƙoƙari ce kada a yi, kaga ba ta son ya yi ba. Ka gane bambancin wannan magana a baki ɗaya shine duka wanda ke da hannu a gurin ingizawa a yi zanga-zanga matan asali da sannan aka kai ga yin ita kone-kone a ciki, a baki ɗaya bai kyauta ba. Ba su san demokradiyya, ba su kuma kishin Najeriya.
Bayan tattaunawar mu da Dauda Kurfi, mun kuma samu tattaunawa da Honorable Kabir Hussaini JJ Masanawa, wanda kansila ne a mazaɓar Yammatu cikin ƙaramar hukumar Katsina, ya kuma maganta akan irin ƙoƙarin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda na kawo ci gaba A faɗin jihar Katsina, inda ya ce Malam Dikko Umar Radda ya ciri tuta wajen hangen nesa da ya yi ta daƙile matsalar tsaro da kuma sauran wasu ayyuka na ci gaba da suke gudana a cikin birnin Katsina da ma jiha baki ɗaya.
So alhamdulillahi, mu a wajenmu gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abubuwan duk da ya riƙa magana zai ma al'ummar jihar Katsina, gaskiya alhamdulillahi mun gani a ƙasa. In ka ɗauki ƙaramar hukumar Katsina Local Government, mai girma Malam Dikko Umar Radda ya yi abin da tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa yin shi a Katsina Local Government ba. Magana ta aikin hanyoyi da ya ɗaukan mamu, aƙalla kusan hanya biyar ko shidda Malam Dikko Umar Radda ya ba da aikin ta, kuma shi aikin cikin ƙwaryar Katsina Local Government ake yi ne. Aiki ne na bulabulan kuɗi, ba wai miliyan ba, biliyan 1 ba 2 ba, biliyoyi ne da yawa. Kuma ya yi tsaye tsayin daka da shi ake zuwa ana diba ayyukan nan kayan a fara, kai hatta da diba yanda za a yi wajen biyan gidajen al'umma wanda aikin hanya ya shafa. Malam Dikko Umar Radda da shi aka yi ta faɗi tashi ganin hanyoyin da za a bi wajen biyan al'umma kuɗinsu ba tare da wata matsala ba. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah an zo an biya al'umma, an masu biyan da tun da ake biyan gidaje in hanya ta kama ta gidajen al'umma ba a taɓa samun tagomashin da aka samu sai shi wannan mulkin na mai girma Malam Dikko Umar Radda. So kuma mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, bakin gwalgwado tun da ya hau kujerar gwamnan jihar Katsina, gaskiya yake ta ƙoƙari faɗi tashi ganin talakan jihar Katsina ya samu sauƙin rayuwa. Yana bisa gwamnan nan ya raba abinci kyauta kusan sau huɗu. Ni da nike ma magana, ni kansila ne a mazaɓar wakilin Yammatu ƙarƙashin ƙaramar hukumar Katsina Local Government. So kuma abincin nan in za a raba shi, local government by local government ake ba da shi. Kuma idan zai je mazaɓa, mu da ke wakilan al'umma mu ake ba abincin nan mu kawo shi mazaɓa. Kuma mun san irin yadda mutane ke jin daɗi in an ba da abincin nan, da kuma irin addu'ar da suke ma mai girma gwamna yadda ya jajirce ba dare ba rana ya ga talakan shi ya samu sauƙin rayuwa. So a nan ɓangaren ma gaskiya muna ƙara jinjina ma mai girma gwamnan jihar Katsina, muna kuma ƙara yi mai addu'a Allah Ubangiji ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa, ya ƙara bashi hikima da basira, ya lalubo hanyoyin da zai hidda jihar Katsina daga wani ƙunci na rayuwa, ya zamto talakan jihar Katsina in an zo maganar zaɓe ko ma wane lokaci ne bai magana kowa sai maganar Malam Dikko Umar Radda.
To jama'a, da tattaunawarmu da Honorable Kabir Hussaini Jeje Masanawa shirin ya kammala. A madadin hukumar gudanarwa ta Bakandamiya da kuma waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Hussaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ya ba mu alherinsa.